Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar 20 cif ga watan Fabrairu shekara ta miladiya 2021, da ta yi daidai da ranar 8 ga watan Rajab. A hali yanzu muna cikin daren Lahadi, 9 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da sanar da ku cewa ɗazu-ɗazun nan da yamma ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya samu dawowa a nan babban birnin Yamai bayan da ya gudanar da wasu wato ziyarce-ziyarce na aiki a yankin jihar Tawa. Da saukarsa a jirgi a nan babban birnin Yamai, shugaban ƙasa, kamar yadda kuke, ya samu kyakkyawan tarbe daga Firaminista Brigi Rafini da kuma wasu daga cikin mambobin gwamnati da shugabanni daban-daban na madafun ikon ƙasa. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu yau ɗin da safe ya kasance a yankin jihar Tawa, musamman ma a gundumar Tamaske, inda a can ne ya jagoranci wani babban biki. Biki na buɗe hanya mai tashi daga Madawa ta zo Buza zuwa Keta ta wuce Tamaske. Sannan ya jagoranci wani biki na biyu shi ma na aza tubalin farko domin soma gini na hanya mai hita daga Tamaske zuwa Tawa mai nisan kilomita 35 da kuma hanya mai hita daga Tamaske zuwa Mararraba. Ga dai ƙarin bayanin da abokin aikin Usaini Agali da ke cikin 'yan jaridan da suka yi wa shugaban ƙasa rakiya ya aiko mana daga Tawa.
Hakika tun safiyar jiya ne Juma'a al'ummar Adar suka karɓi bakoncin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Issoufou Mahamadou, inda a safiyar Juma'a ya jagoranci bikin karɓar babbar kasuwar nan ta zamani ta birnin Tawa. Haka zalika a yau 20 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021, a wannan safiya ta yau, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Issoufou Mahamadou ya kasance a garin Tamaske da ke cikin gundumar Keta, inda a nan shugaban ƙasa ya jagoranci bukukuwa guda biyu. Wannan bukukuwan ya jagorance su ne a hukumce. Na farko, ya jagoranci bikin karɓar hanyar nan kwalta sabuwa gagal wadda ta taso daga Madawa, Buza, Keta, Tamaske, wadda ke da nisan murabbaɗin kilomita 140. Baya da haka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Issoufou Mahamadou ya jagoranci biki na biyu, inda a nan ya aza tubalin fara aikin shimfiɗa hanyar mota mai tashi daga Tamaske ta je Tawa, daga Tamaske ta tai Mararraba, wadda ke da nisan kilomita 65. Wannan ayyukan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Issoufou Mahamadou ya shimfiɗa su ne domin ƙara haɓaka ci gaban tattalin arzikin ƙasar Nijar. A isowarsa a hilin da aka keɓe domin gudanar da wannan bukukuwan, ya iske cincirindon jama'a, maza da mata, yara da manya, inda suke mishi lale marhabin da zuwa shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda a jawabansa yakan ce, a duk lokacin da na sallama wata jiha, to na zo ne da abin alkhairi. A yayin da aka fara bikin, an saurari jawabi daga magatakarda na jiha Ibrahim Miko, wanda da sunan al'ummar jihar Tawa gabaki ɗaya ya jinjina wa shugaban ƙasa da kuma tawagar da ke mara masa baya. Wakilai na ƙasashe da ke da kyakkyawar hulɗa da ƙasar Nijar gabaki ɗayansu sun halarci wannan wurin. Haka zalika an saurari wakilin babban bankin cigaban ƙasashen Afirka wadda ake kira BAD, Nuruddin Kandiya, wanda shi ma a jawabin nasa ya taɓo irin ƙoƙarin da shugaban ƙasar Nijar ya yi musamman a dukkan faɗin ƙasashe na Afirka. Wannan hanya za ta ci kuɗi kusan miliyar 23 na dalar sefa wanda wannan bankin zai zubawa domin gudanar da wannan aikin. Haka zalika wakilin BAD ya ƙara yaba ma shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou a game da ƙoƙarin da yake nan yana yi na ganin cewa ya haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasar tamu ta Nijar. Daga nan kuma aka saurari jawabin minista Ahmed Judud, wanda shine wakilin ministan ke kula da sha'anin gine-ginen hanyoyi, inda shi ma ya fara yaba ma shugaban ƙasa, inda ya ce shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, kowa ƙasar Nijar aikin da idan na ce in zana, to zan kwashe wata guda ban yi da zana ayyukan kuma wannan ƙasar. Misali, rana ta 17 ga wannan wata na Fabrairu, kun aza tubalin fara aikin hanya mai tashi daga Tano ta je ta Gidit. Haka zalika, rana ta 18 ga wannan wata na Fabrairu, kun karɓi gadan nan ta zamani wadda ta ƙetara daga kogin Isa daga unguwar Gudal Zoke unguwar Bayan Ruwa. Rana ta 19 ga wannan wata, Shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu, kun kasance a wannan birni na Tawa inda ku karɓi wannan kasuwa ta zamani. A yau ga ku a wannan gari na Tamaske domin ba da umarnin aza wannan hanya wadda shekaru fiye da 60 al'ummar yankin na kiranta. Bayan dukkan wannan jawaban ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu, ɗaya daga cikin wanda ke girmama al'adu na ƙasar Nijar, aka shirya kwamɓalar kokowa domin nuna ma al'umma cewa Nijar tana da al'adarta, ita ce kokowar gargajiya. Shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu ya ji ya yanke wannan kyallen wanda ke ba da umarnin cewa an karɓi ta wannan hanya mai hanyar mota kwalta mai tasowa daga Mada ta zo Tamaske. Haka zalika ya kuma yanke kyallen ba da umarnin fara shinhiɗa wannan hanya mai tashi daga Tamaske ta je Tawa, Tamaske Mararraba. Haka zalika mun nemi jin ta bakin al'umma na yanki, musamman mazamna garin Tamaske da wasu 'yan Tamaske da ke da zama a ƙasashen waje wanda suka zo domin a yi bikin tare da su, su ma sun yi tsokaci kamar haka.
A gaskiya muna cikin farin ciki gaske. Wannan hanya hanya ce wadda mu mun jima muna son ta, ko da muka taso muna yara ana cewa za a yi wannan hanya, za a yi wannan hanya, muna ta dibi. To sai yanzu gashi Allah ya gwada muna an yi wannan. Sauran kingin da ya rage kuma muna fatan a yi mana shi, saboda hanya ce mai muhimmanci sosai. Mu nan mutane ne masu noman rani, muna noman albasa muke nomawa. Wannan hanya kenan, in akwai hanya, duk abin da muka noma za a zo daga nesa a siya.
Mun daɗe muna jiran wannan hanya, tun lokacin da aka haife mu muke jiran wannan hanya, sai wannan lokaci da Allah ya kawo mana Muhammadu Isu. Muhammadu Isu, Allah ya saka mishi da alheri, alƙawalin da ya ɗauka ya cika. Muna mishi fata alheri, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, kuma Allah ba mu kwanciyar hankali. Muna cikin farin ciki. Mun wakilci 'yan Tamaske wanda suke zama a cikin Najeriya ko kuma a cikin wasu ƙasashe, duk inda suke. Yau muna farin ciki. Allah ya saka Muhammadu Isu da alheri.
Da sunan community Tamaske wanda nake jagora, da sunan al'umma gaba ɗaya, mu ba mu abin da za mu shirin cewa she godiya. She godiya bisa ga Son Excellence Alhaji Muhammadu Yusufu. Lokacin campaign ya ce muna mun mushi kankara. Shi ko zai muna kan ice. To Alhaji Muhammadu Yusufu mu ba kan ice muna ba, kan karahuna ya muna. Bisa aikin da ya muna. Paske yau kun san Tamaske ƙasar noma ce, noman rani ko noman damuna. Musamman mutanen Tamaske mutane masu noma albasa. Lokacin da ba mu samu ga hanya ba, albasa banza ɗaya ba barata. Amma tun da muka samu hanya wadda ta taso da Madawa ta Bubuza ta zo Keta, albasa ta daraja, talaka na cin amfanin aikin da shi kai.
Sai mu sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Issoufou Mahamadou, babban gurin shi shine faranta rayuwar al'ummar ƙasar Nijar, ta da koma da tattalin arzikin ƙasar Nijar, wanda kowane lokaci idan ya yi jawaban shi kan yi fatan Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar.
A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa hukumar zaɓe ta ƙasa mai cikakken 'yanci CENI a ranar yau ɗin nan ta buga wani bayani akan ingantaccen zaɓe ko kuma yaya ɗan ƙasa zai yi ya gudanar da zaɓensa ba tare da ya lalata takardar zaɓen ba. Abokin aikinmu Abdulkarim Malam Barmu shine ya samu yin hira da wato Wada Nafi'u, wanda yake shugaban sashen buga rahotanni a hukumar ta CENI, ya kuma yi masa ƙarin bayani dalla-dalla akan yadda ya kamata 'yan ƙasa su yi la'akari kuma su yi wannan zaɓen ba tare da sun yi digil ba. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi.
Ƙasanmu na Nijar, in suka tafi zaɓe, kishi 90 haka suke mishi. Yanzu in suka mishi haka nan, kanan su mai haka. To shi yasa kuke ganin 'yan takara guda biyu wanda suke tahiya zagaye na biyu gobe, haka ne suke nan, ga ɗan takara guda nan, ga abin da yake kasancewa shine dindindin kenan, wanda ake cewa shaidar partin shi ko kuma launin da yake bari a gane shi ne. Wannan shi ma guda guda a haka kenan. Shi in ka tafi zaɓe, in kai haka ka dangwala, ko ka dawo ka mai da takardar ka ta zaɓe haka kenan, koma za ta yi hallo bisa kan ɗan takarar da ka zaɓa, sai ka yi haka ka sa cikin akwati. Kuma kamar in kuka diba runhar zaɓe, mutum biyar ne ke da akwai. Akwai assesseur guda uku, kowa da aikin shi, akwai magatakarda, akwai shugaban runhar zaɓe. To shi kamar assesseur na farko, na biyu Wanda kake ɗaukar biletan wajen shi, doka mai kula da tsarin zaɓe kuma da wannan wanda muke cewa guide, wanda yake sawa a diba duka yadda ya kamata a tahi da zaɓe, wanda yake ba da hanyar ta tahiya da zaɓe tsabbatacce, ya ba da incin cewa kamar a yi haka, kamar a tarra biletan in an mishi haka takardar zaɓe kenan, kai sai ka ɗauka ko kuma ka miƙe ta yadda kake so, daga baya sai ka maida ta haka. Duka wannan gurin menene? Dan a ce wanda ka zaɓa a ƙilga mishi ƙuri'arka. Dan sabida dan in aka ɗauko tawada wannan mai ruwa da yawa aka zuba ga tawadar da aka ce ita dama ba a ganin ruwan da yake cikinta, za a samu muskila. Daga ka dangwala hudawa za ta yi sai ta huto nan. Kenan in ta huto nan sai a ce zaɓe biyu ba. An ƙilga ka huto, amma ba a ƙilga ka zaɓi wanda kake so ba. Kenan ka yi tsayuwar rana a wuhi, ka yi zaɓe, ka ɓata lokaci a wuhi, wannan kuma bai dace ba. Mu ba mun raida da irin wannan ba, don sabida mun baka wahala ko ka ba kanka wahala, amma duka ce za a yi mu ne ba mu yi aikin mu ba. To sabida shi ne duka muka ɗau waɗannan matakai don cewa duk wanda ya fito ya yi zaɓe, ya yi zaɓe wanda za a ƙilgawa wanda ya zaɓa.
Shi dai wannan zaɓe, kasancewar gobe ne Lahadi idan Allah maɗaukin sarki ya yarda za a gudanar da shi. A jihar Dosso tun a ranar jiya Juma'a aka gudanar da wato salloli da kuma addu'o'i na roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa a gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna a duk faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya. Sannan Allah ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya kuma ba mu damuna mai albarka. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Isa Salai daga Doso.
Wannan sallah ta gangami da aka hada da sallar Juma'a ta kowace Juma'a a garin Tamban Barke a karamar barikin Kargi Bangu, gundumar Doso, ana da makasudi guda biyu. Shine cewar a roƙi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki domin ganin cewar an gudanar da wannan zaɓe karo na biyu na shugaban ƙasa cikin kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu. Sannan a roƙi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi ya sabko mana da kwanciyar hankali da rahamarsa da kuma damuna mai albarka a cikin ƙasar mu, cewar magatakarda na jihar Dosso da ke cikin wannan al'umma musulmi da suka zo kwansu da kwalkwatar su domin halartar wannan sallah.
Shi abin da ya sa muka ce a zo da mu, mu zo a yi tare da mu, saboda mu kawo ƙarfin gwiwa. Allah ya kama mana. Kuma al'umma, malamai masu sani da kuma al'umma da ke tare da su, su yi ma Nijar ƙasar mu addu'a, su yi ma sojawanmu addu'a da suke tsaron ƙasa dare da rana. Muna fata Allah zai kama muna mu ciwo kan wannan abu. Nan da kwana 2 kuma za a ta yi zaɓe na shugaban ƙasar Nijar gaba ɗaya. To shi ma wannan mun ce malamai su yi muna addu'a ran dimanche, kowa ya je ya yi zaɓe hankali kwance, a ƙare lahiya lau, kuma mu samu sabon shugaban ƙasa. Haka ne muka tambayi ma malamai su yi mana addu'a, kuma mu yi addu'a mu duka. Allah ya kama muna, Allah ya sa a ƙare lahiya, Allah ya sa Nijar ta kwana lahiya.
Mu tuna muku kafin nan sai da aka gudanar da hutuba, aka yi raka'a guda biyu a cikin wani sabon masallaci wanda wani fitaccen ɗan ƙasar mu da ke wucewa wanda ake ce ma Bakan Saidu ya gina kyauta ruwan Allah. Aka yi fatiya, aka sake roƙon Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya gafarta mana, sannan ya sabko mana da rahamarsa a cikin faɗin ƙasar mu, kuma ya sabko mana da kwanciyar hankali da damana mai albarka a cikin Nijar gabaki ɗaya, tare da fatan ganin cewar sozawanmu Allah Ubangiji ya ba su galaba a bisa duka wani yaƙi da suke da wannan 'yan ta'adda, da kuma ganin cewar Allah Ubangiji ya yarda ya ba mu damar sa domin gudanar da wannan zaɓe da za a yi na shugaban ƙasa karo na biyu a cikin kwanciyar hankali. Amin.
Daga jihar Doson sai mu garzaya zuwa jihar Agadez, inda ministan da yake kula da sha'anin ilimi mai zurfi, cewa da Amalan wato Amadu Sarkin Rafi Sule, ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ofisoshi daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancinsa da kuma makarantu na ilimi mai zurfi. A ƙarshen wato waɗannan ziyarce-ziyarcen ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Tun jiya muna nan Agadas, mun ga cikin condition inda ɗalibai Da masu karantar da su suke. Kuma alhamdulillahi, sai a ce karatu nan a jami'a Agadas yana ci gaba kamar wadda aka wata. Kuma mun ga sallan nan da an kai ta 18 December ta yi realization da yawa wa'anda za su taimaka ma jami'an nan cikin aikin da ake nan ana yi. Kenan muna isar da gaisuwa godiyanmu ga abun da shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Yusufu ya yi. Wannan sallah tasa, university sun samu da wurin karatu da wurin zama wanda zai sa ɗalibai su yi karatu a hankali. Kuma muna isar da gaisuwanmu, godiyanmu da sunan duka minister na ilimi mai zurfi. Kuma muna isar da gaisuwanmu ga hukumomi na nan jihar Agadas, musamman gwamnan jihar Agadas, musamman Sultan de Lahir, saboda duka matsaloli na ɗalibai suna da sun taso sai su diba su gani da su da shika-shikan jami'a ta Agadas, kamar recteur, kamar directeur na kuru, kuma ana samun ci gaba bisa wannan, kuma suna taimakawa kamar wada ba a tsammani. Kenan muna isa da godiyanmu gare su su duka, kuma duka mutanen jihar Agadez muna musu godiya da suka karɓi wa'annan ɗalibai, kuma ana taimakawa saboda karatunsu ya ci gaba.
Sai mu karkare waɗannan labarai da kuma wannan rahoto daga jihar Damagaram, inda a safiyar yau ɗin nan Asabar shugaban barikin 'yan sanda na jihar Damagaram ya gabatarwa mai girma gwamnan jihar Damagaram da waɗansu matasa waɗanda suka tabka wata aika-aika a yayin da suka je sata a waɗansu shaguna, inda abin ya zama sanadiyar rasuwar masu shagunan. Muhammad Lawali Malam Cilo da Lawali Usaini sun haɗa mana rahoto kamar haka.
Cibiyar 'yan sanda da ake ce ma Police Judiciaire ta Damagaram, nan ne aka gudanar da wannan babban biki na gabatar ma da gwamnan jiha ta Damagaram gungun waɗannan matasa su kimanin guda takwas wanda suka gudanar da wata aika-aika, inda suka fasa wani shago kuma suka ɗauke wasu daga cikin kayayyaki, inda a sanadiyya haka ne sun tarasu da mutum uku a cikin wannan shago. Nan ɗaya sun mishi sanadiyar shekawa barzagu, sanadiyya ta ciwo na wuka da suka buga mishi ko kuma suka taba masa. Gwamnan jihar ta Damagaram, a yayin da yake ganin waɗannan matasa a wannan cibiya, ya nuna ƙwarai ladamarsa da kuma rashin tarbiyya da ta zamanto ta yi karanci wajen uwaye, sai ci gaba da cewa.
Na ƙarshe wanda sun kai shine yau da kwana 8 sun tsara don su tai su yi sata cikin wani shago. Sun zo sun ɓamɓare shagon, sai sun ka iske mutum uku ciki. A cikinsu guda ya so shi kawo haɗin kai bisa kan abin sun ka zo yi, sun daga mai wuƙa. Wannan shi a sanadin rasuwar shi. Sun yi wannan aiki kenan, mun gaya ma polisi ɗin, sun ka shiga aiki cikin lokaci kaɗan, duka su an ka kama su, su ne na an ka gwado yanzu. Kun bakin ciki shine yaran ga dukkan mafi yawa 'yan lakwal ne, daga sixième zuwa troisième. Wannan abun bakin ciki ne kuma abun ɗauka hankali ne, inda a ce 'yan yara waɗanda ke cikin lakwal maimakon su tsaya su ɗauki kaye da daddare, su ɗauki leçon, a'a, sai su tai su yi 'yan shaye-shaye, suna taya suna aikin asha, suna kashe mutane. Muna gargaɗin uwaye su kula da ɗiyansu a wajen fuskar tarbiyya. Magana ta ƙarshe ita ce wato godiya da sunan shugaban ƙasa da sunan gwamnati a wannan jami'an tsaro. Su ne mun aiki tukuru. Gaskiya mun gode musu, Allah ya saka musu da alheri.
Gwamnan jihar ta Damagaram, kamar yadda ya saba har kullum, yana kira ga al'umma na a samu haɗin gwiwa ta fuskar ba da labari ga dukkan ɗaukacin jami'an tsaro don magance wannan matsala ta irin waɗannan sace-sace da ma sauran irin abubuwa da suka zamanto ba na gari ba a ɓangaren zamantakewa ta al'umma.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da tabbatar mana da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya, ya kare ƙasar nan tamu, da kuma cikakken fatan Allah maɗaukin sarki ya sa gobe a gudanar da zaɓen nan cikin kwanciyar hankali, zaman lafiya, fahimtar juna da kuma lumana a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya yarda. Assalamu alaikum.